Umara'i minan nasihati abadan. Zagin shugabanni baya daga cikin nasiha da aka ce li'aimatul muslimina, har abada baya ciki. Idza kana inda al-amiri khalal aw naqas aw mukhalafatin fala tasubbuhu. Idan ya kasance a tare da shugaba akwai tawaya, akwai naqasu, gajiyawa, akwai sabawa, abun da yake ya kuskure, kada ka zage shi. Wa inna mad'ullaha bi salahihi, abin da yake shine ka roki Allah ya gyara shi. Wa qad qala ba'du salaf, magabata saboda nagartarsu, ɗaya daga cikin magabata yake cewa law kana li da'awatun mustajabatun la ja'altu halis sultan. Yace da ya kasance zan san cewa akwai addu'a ta wacce take karɓaɓɓiya ce, to lalle da na sanya ta ga shugaba. In dai da na san wannan addu'ar ta karɓaɓɓiya ce, to zan ce a karɓe ta ga shugabana wanda yake shugaban al'umma gaba ɗaya. Limaza? Saboda me? Li'anna salahahu lahu wa ri'ayahu fa yad'u lahu, domin wannan gyaruwar shugaban a gare shi ne da kuma wannan shugabancin nasa gaba ɗaya. Idan shi din ya gyaru, wannan shugaban zai gyara halayen shugaban da kuma shugabancin da yake yi. To kaga sai al'umma su shiga cikin sauƙi kenan da kuma zama lafiya. Fa yad'u lahu, ya masa addu'a. Wa qad qala salafu qadiman, magabata da dadewa suke cewa idza ra'aita ar-rajula yad'u lis-sultani fa'alam annahu sahibu sunnah. Magabata, ɗaya daga cikin magabata yake cewa idan ka ga mutum yana addu'a ga shugaba, to lalle ka san cewa wannan mutum yana daga cikin ma'abocin sunna, ma'ana yana amfani da sunna, yana gabatar da sunna. Wa idza ra'aytahu yad'u ala sultani fa'alam annahu sahibu hawa wa bid'ah wa bid'ah. Idan kuma ka gan shi cewa yana addu'a mummuna ga shugaba, to ka san cewa na mutumin yana daga cikin ma'abota son zuciya da bid'a. Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an zalika, domin manzo Allah ya yi hani akan haka, ya ce la tasubbu umara'akum, kada ku zagi wannan shugabannin naku. Wan nasihatu lil umara'i takunu, to nasiha ga shugabanni tana kasancewa biddu'a ilahum bil khairi, ta hanyar addu'a a gare su ta alkhairi. Ta da'u lahu bit tawfiqi, kai masa addu'a ta dacewa. Ta da'u lahu bis salahi, kai masa addu'a ta gyaruwa. Idza balagaka an sultani annahu fa'ala munkar wa fa'ala amran fihi mukhalafatun shar'iyya, laysa ma'ana qawluna an tad'u lahu an taqula jazahu Allah khairan ala hadhihi mukhalafa. Yace idan labari ya iso maka akan wani shugaba cewa ya aikata munkari, abinda bai da kyau, ya aikata wani al'amari a cikinsa akwai sabawa, akwai kuskure, sabawa shari'a kenan, to ba wai malai yake cewa abinda ake nufi da muka ce kai masa addu'a anan, ba ana nufin idan wani shugaba ya kuskure ko ya abin da bai kamata ba, wanda ya saba shari'a, ba ya kai masa addu'a ka ce jazahullahu khaira ba, Allah ya saka masa da alkhairi, ba haka zaka yi. Ala hazil makalafa, akan wannan saba dai kada kai masa addu'a akan Allah ya saka mai da alkhairi. Sai wa barakallahu fi alaiha, ka ce Allah ya masa albarka akan wannan saban da yi, ko akan saba musulunci, ko akan abin da yake munkari. La laysa haza huwa, inna ma taqulu hadahu Allah, aslahahu Allah, shine abin da zaka ce Allah ya shirye shi, Allah ya gyara lamarinsa, waffaqahu Allah, Allah ya datar da shi, dallahu Allah lisawab, Allah ya nuna masa daidai, arshadahu Allah lil khairi, Allah ya shiryar da shi zuwa ga alkhairi. To irin waɗannan addu'o'i ake ga shugabanni, shine abin da ake nufi da addu'a a gare su da kuma nasiha a gare su. Wa qad akhbarani man sami'a Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah. Malai yake cewa hakika wani daga cikin mutane ya bani labarin malam a Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Allah ya masa rahama, wa huwa yatufu bil bait yaqulu mashaitu ila janbihi fa sami'tuhu yaqulu allahumma waffiq wulata amrina, allahumma waffiq wulata amrina. Addu'ar da yake kenan. Yace wani daga cikin mutane ya bashi labari lokacin da Sheikh Abdulaziz bin Baz yake yin dawafi ga ɗakin Allah, Ka'aba kenan. Sai yace sai ne tafi a gefensa, ina gefensa, ina gefensa, Sai na ji shi yana addu'a yana cewa, ya Ubangiji, ka gyara shugabanninmu, ya Ubangiji, ka gyara shugabanninmu. Ya ta addu'a, wa yukarriruha wa huwa yadufu bil baiti, yana ta maimaita wannan addu'a yana dawafi, yana ta maimaita wannan addu'a yana dawafi. Fa hazi minan nasihati dulatil amri. To wannan fa shine nasiha ga shugabanni. Wa haza dalilu ala anna al qalba la gillun fihi. Wannan sai yake nuna cewa zuciya ce wacce babu gilli a cikinta, babu kullata. Haka je kai wa shugabanka addu'a ta gari da shiriya, to lalle ashe zuciyarka ba wani gilli. Qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah yake cewa a cikin hadisi, wa wasu abubuwa guda uku babu gilli a cikin su, a cikin zuciyar musulmi, shine ikhlasul amali lillahi. Idan mutum ya kyautata aiki ga Allah, to zai samu nagarta. Wa luzumi jama'atul muslimina, da lazimtar jama'ar musulmai. Sannan wa nasihatu liman wallahu Allahu amrahu, da kuma nasiha ga wanda Allah ya sanya shi ya zamto shugaba a gare su. To ka wannan shine abin da ya kamata mu gabata a ɓangaren abin da ya shafi shugabanni. Ashahidu anna hazal bab babun muhim min abwabil ilmi wa babun azimun min abwabil khairi. Yace abin da yake a nan wannan ɓangare ƙofa ce wacce take muhimmiya, ɓangare ne muhimmi daga cikin kofofin ilimi, sannan kuma ƙofa ce mai girma daga cikin kofofin alkhairi. Yanbaghi an yakuna fihi al-abdu minan nasihina. To ya kamata a ce bawa ya zamto daga cikin masu nasiha. Wa wallahi lan takuna minan nasihina hatta idza sirta fi hazal babi ala dawi sunna. Yace wallahi ba za ka zamto ma cikin nasiha ga shugabanni ba, sai dai idan ka tafi akan wannan ƙofa wacce ta zo akan hasken sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wali tadarraha alhawa wal yutrih ma fi nafsi min al mailat. Sannan kuma ya jefar da abin da yake na soye-soyen zuciya, sannan ya jefar da abin da yake cikin ransa na wata damuwa da gilli da kullata da kuma kaucewa daga hanya, auro ragabatin aw tatabbi'in lil huzuzil khassa, huzuzun nafs kenan, kullu zalika li yutrah a janiban. Sannan kuma ko kuma bibiya abin da yake na soye-soyen zuciya, abin da yake rabon wanda yake ya keɓance ka, a ce wannan abin da zaka samu ne dan kai kake biyayya ga shugaba dan ka samu wani abu, son zuciya da duk abin da zaka samu ɓangaren abin da ya shafe ka shine kake biyayya ga wannan shugaba. To duk mutum ya jefar da wannan, ya zamto yana biyayya da ba da shawara ga shugaba don amfanin al'umma gaba ɗaya, ba don abin da zai samu ba. Walitamdi as-sunna wal yabqa al-amalu biha ja'a fi kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Walan takunu minan nasihina kama umirta liwilati al-amri illa bizalika. Ba za ka zamto masu biyayya, ma'ana masu nasiha ga shugabanni ba, sai in kayi wannan abin da aka umarce ka. Lahum kenan a gare su, ala dau'i ma ja'a fi kitabillahi al-aziz wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, akan abin da ya zo na hasken littafin Allah da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu maratan thaniya, taf'alu zalika taqarruban ila Allah wa tiba'an lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Zaka aikata haka ne dan neman kusanci ga Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La tazalluhan wa tamallukan wa talaban li shay'in min masalihid dunya. Ba wai zaka aikata haka ba ne dan ya zamto kana dan ka samu kusanci da matsayi a wajen wannan shugaban da kuma neman wani abin da yake maslaha ta duniya. To abin da ya kamata kenan. Wannan shine a taƙaice wasu haƙoƙi da suka shafi wannan wulatul amr, wanda akwai sauran bayani sosai, duba da lokaci za mu tsaya a nan. Abin da ake nufi shine dukkan wani shugaba dole a yi masa biyayya da ta dace da Ƙur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shugaban ya kasance shugaba ne wanda yake na mulki, ko shugaba ne wanda yake na sarauta, ko shugaba ne wanda yake na addini, ko shugaba ne wanda yake na al'umma cikin unguwa da sauransu. To wannan shugabancin nasa za a ɗora shi akan ma'auni na littafin Allah da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya Allah ya ce abu wannan shugaban, yaya manzo Allah ya ce abu wannan shugaban, sai a auna wannan biyayya a gare shi akan wannan.
Wannan shugaban me yake umarni da shi a cikin shugabancin nasa? Biyayya ga Allah ko ga manzo Allah? Sai a bi shi. Saboda me? Bin umarnin Allah da manzo Allah. Allah ne ya ce abu shugaba, manzo Allah ne ya ce abu shugaba. To kaga in ya dace da koyarwar ko kuma umarnin Allah da manzo Allah, kaga za a yi masa biyayya. Sannan wannan shugaban in ya zamto yana umarni.